Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, inda ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka sani dai, mutane da yawa suna ta maganganu a dangane da yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suka haɗe kansu domin tallafawa ƙasashen nasu. Haka zalika kuma suke fatan ƙasashensu su je wani mataki wanda za a ringa kwatance da ƙasashen nasu. Domin a yanzu haka mutane da yawa suna yabawa ƙasashen bisa yadda suka ga sun haɗe kansu kuma duk wani abu tare suke yi. A yanzu haka wasu da yawa daga cikin mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suna so a ci gaba da amfani da sababbin kuɗin da aka bayyana za a ci gaba amfani da su a ƙasar, domin a halin yanzu wasu da yawa burinsu shine a daina amfani da kuɗin sefa ɗin da aka bayyana a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma har yanzu akwai sauran abubuwan da ake jira a kammala kafin a fara amfani da kuɗaɗen. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan cikakken rahoton ka saurara, domin za ka ji yadda labaran nan suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Nijar a yau ne ƙungiyoyi daban-daban na ƙasar masu da'awar kishin ƙasa suka gudanar da wani ƙasaitaccen jerin gwano da kuma taron gangami a daidai lokacin da ya rage 'yan sa'o'i kaɗan wa'adin ficewar ƙasashen na AES daga cikin ƙungiyar ECOWAS ke cika. Makasudin taron gangamin dai shine na kawo goyon baya ga shugabannin ƙasashen ƙungiyar AES na Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, da kuma nuna adawa da ci gaba da yin amfani da takardar kuɗin sefa a cikin ƙasashen. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdou Tasawa, ya halarci taron gangamin, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Dubun dubatan 'yan Nijar kenan a wannan rana ta 25 ga watan Janairun 2025 a dandalin fahimtar juna na birnin Yamai ke gudanar da wannan taron gangami domin kawo goyon baya ga ƙungiyar AES a daidai lokacin da ya rage 'yan awoyi waɗannan ƙasashe uku na AES, Mali, Burkina Faso da Nijar, su raba gari kwata-kwata da ƙungiyar CEDEAO wacce suka kwashe shekaru 50 a cikinta.
À bas CEDEAO! À bas CEDEAO! À bas l'impérialisme! À bas la France!
Malama Falmata Taya na daga cikin shugabannin ƙungiyar 'yan Swasando, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka shirya wannan taron gangami.
Biki ne muke yi na mu tabbatar ma duniya cewa da wannan zancen da muka ce mun bar ECOWAS ba komowa da baya, babu shi, ya zama dindindin, tarihi ne na tsoho, yanzu kuma AES muke yi.
Ƙasa uku duka ne wannan biki da ake a Nijar, ana yin shi a Mali, ana yin shi a Burkina. Mun gama ƙarhi da ƙarhe, mun take ma shugabanninmu baya saboda tahiya ce muka gane wagga da ake yi dan ƙasa, dan al'umma ake yi. Da duk ƙasashen da ke nan suna cikin ƙangin Bature su komo AES, ita ce mahita.
Taron gangamin, wanda kuma ke da nufin nuna adawa da ci gaba da amfani da kuɗin sefa a cikin ƙasashen na AES, ya samu halartar dubunnan matasa maza da mata daga lunguna da sako na birnin na Captain Salma.
Domin idan ka kalli kuɗin sefa a mataki na kuɗaɗe na duniya, ko ana kallon su ne a matsayin ma takarda, ba kuɗi ba. Don haka mu a wajenmu wa'annan kuɗaɗen suna daga cikin ƙalubale wanda ke kawo muna koma baya ga tattalin arziki na ƙasashenmu. Don haka magana hita kuɗin sefa nan yana cikin abin da muke buƙata ga magabata shi ma su mai da niyya gare shi, domin ganin cewa a cikin lokaci kankani nan gaba kaɗan mun huta kwata-kwata daga sha'anin kuɗin sefa, mun samar da kuɗaɗe na bai ɗaya waɗanda ƙasashen yankin Sahel za su yi aiki da su.
Mun fito ne da fifi don mu gwada ma duniya kan sai da yawo ƙungiyar azalumai mun bata baya. Mun ce mishi Allah ya raka taki gona, tunda ba mu gani amfanin sai da ba. Ƙungiya da ya kamata a ce ya ƙara hakkin 'yan ƙasa shine ke sa 'yan ƙasa cikin halin kakanike.
Sai dai ko a cikin birnin na Yamai akwai 'yan Nijar ɗin da suka kaure cewa taron gangamin, sana masu nuna adawa da matakin ficewar ƙasar ta Nijar daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Malam Sani Muhammadu na ɗaya daga cikin masu nuna wannan adawa.
Raƙumin daji da ya ga raƙumin gari ya ce Allah wadan naka ya lalace. Wa'annan mutanen da ke nan ga jerin gwanon cewa suna farin cikin hita sai diyawo saboda wai ai wata hotolo ƙungiya da ake ce ma AES, da sun san irin haɗari da sun ka taimaka da wannan sozawan su saka ƙasar mu cikin shi, wallahi da sun ja da baya. Kuma 'yan ƙasar mu ya kamata su jinjina ma shugabannin ƙasashe irin na ECOWAS kamar Najeriya da ƙasar Benin cewa da ba su biyo wannan sozawan namu fa, su suna jin tausayin al'ummomin mu ne, shi ya saka kuke ganin suke ƙyale su bisa wasu abubuwa fa. Kuma abin da ke nan ga faruwa, sun yi imani da cewa da al'ummomin mu ba su yarda da shi ba, iyaka an yi ƙarhin su ne da tsinin bindiga ne ake tursasa al'ummomin.
Taron gangamin, wanda ya samu halartar wasu daga cikin shugabannin majalisar koli ta ceton ƙasa ta sojojin Nijar, ya gudana lami lafiya, inda da ƙarshe mahalartan suka yi ta cashewa da waƙoƙi na yaban sojojin ƙasar Nijar.
Halin da ake ciki, ƙungiyar Tarayyar Turai ta kira ga ƙungiyar ECOWAS da ta sauya salon da take amfani da shi akan ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso domin shawo kansu su dakatar da ficewar da suke sanyi daga ƙungiyar saboda matsalolin rashin tsaro da zaman lafiya a yankin. A daidai lokacin da Najeriya ita ma ta ce tana ci gaba da amfani da hanyoyi na diplomasiya domin shawo kan ƙasashen. Wakilinmu da ke birnin Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Ƙungiyar ta Tarayyar Turai ta yi wannan kira ne ana sauran kwanaki 3 kacal wa'adin da aka ɗiba wa ƙasashen na ficewa daga ƙungiyar na ƙarshen watan nan ya cika. Abin da ya nuna ci gaba da ƙoƙari na shawo kan ƙasashen da ake yi ta hanyar lalama. Jakadan ƙungiyar Tarayyar Turai zuwa ga Najeriya da ƙungiyar ECOWAS ɗin, Gautier Mignot, wanda ya bayyana cewa akwai buƙatar ECOWAS ta sauya dabarun da take amfani da su. Jakada Mignot ya yi ƙarin haske yana mai cewa.
We are ourselves probably the most advanced model of regional integration in the world.
Ya ce abin da ya sa muke wannan kira a yanzu don mu ne muka fi zama kan gaba wajen gamayya ta haɗin kan yankuna a duniya baki ɗaya. Muna ganin wannan wata hanya ce ta ci gaba, shi yasa muke ganin warewa ba alheri ba ne. Ai mun san abin da ya faru lokacin da muka fuskanci ficewar ƙasar Birtaniya daga ƙungiyar Tarayyar Turai. Dole muka zauna muka tattauna yadda dangantakar mu za ta ci gaba da kasancewa. Domin ko kun rabu a yanayin ƙasa, ƙungiyar ta ECOWAS da irin dangantakar da take da ita da Jamhuriyar Nijar, wacce ita ce jagora a ficewar, ya sanya ana kallon Najeriya a matsayin ƙasar da ta fi tasiri a lamarin. Kallo na matsayin yaya babba a yankin Afirka ta Yamman ya sanya tuntuɓar ministan kula da harkokin ƙasashen wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar.
Wannan maganan Mali da Burkina Faso da Nijar kan cewa za su fita daga ECOWAS ba yau ya fara ba. Don haka shi yasa a koda yaushe muke ƙara neman sulhu da al'umman Nijar da Mali da Burkina Faso. Muna nuna musu cewa mu 'yan uwa ne, muna ma lalle musu cewa kar su tafi. Sa ai shi shugaba Tinubu ya ce a'a, a sake ba su wata 6 da za a yi ƙoƙarin duk da haka a sulhunta, mai yiwuwa za su ji shawara.
Su zauna. Saboda haka muna iya ƙoƙari na diplomasiya. Kai, akwai kuɗin da aka ba su dala miliyan 1 1 gudunmawa na faɗa da 'yan ta'adda. Akwai 500,000 da aka sake ba su nan kuma da aka dinga ambaliyar ruwa a yankinmu nan masa wannan sun ki su karɓa.
A yayin da ake nuna damuwa da kalubalen ƙungiyar ECOWAS za ta iya fuskanta sakamakon ficewar ƙasashen guda uku, a ɗaya ɓangaren ƙwararru a fannin diflomasiyya na bayyana cewa su kansu ƙasashen za fa su yi nadama domin akwai ƙalubale mai yawa a gabansu. Ambasada Suleiman Ɗahiru ƙwararre ne a fannin diflomasiyyar ƙasa da ƙasa a Najeriya.
Kasuwanci zai durƙushe tsakanin waɗannan ƙasashen. Talauci zai karu. Tafiya ta riga ta yi nisa wanda aka ce ko an yi ihu ba a aji. Wannan ƙasashen sun riga sun zartar cewa ba ruwansu da ECOWAS. Ba ruwansu da ECOWAS, amma kuma daga ƙarshe za su yi nadama. A yi tunani, gwamnati tana zuwa ta yi aiki ba wa kanta ba, wa jama'a take aiki.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara, domin mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da yadda kake ganin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso yana kammaluwa a halin yanzu, domin mutane da yawa sun bayyana cewa a cikin kaso 100, kaso 90 ya kammala bisa shirin da ake a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kuma a yanzu haka wannan shirin da ake ci gaba da gudanarwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar shiri ne wanda mutane da yawa suke ta fatan alkhairi a kai, kuma suke ta fatan Allah ya ci gaba da kawo ɗimbin nasarori a ƙasashen domin a ci gaba da ci gaba ya ci gaba da zuwa a ƙasashen. A yanzu haka mai sauraro, kamar yadda aka saurari waɗannan rahotannin, su ne rahotanni waɗanda suke ta faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Me za ka ce akan waɗannan rahotannin da muka kawo maka? Domin na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka akan haka. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.